Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin Sirrin Ma'aurata. Shiri ne wanda yake bibiya tare da zaƙulo hanyoyin da aure ke samun matsala, sannan kuma a zayyano hanyoyin da za a bi domin wato inganta shi tare da warware wannan matsala da ta faru. Kamar yadda aka saba, mukan tattauna da Malama Fatima Nabulsi Bako MFR, wato malama ta sallah. Kuma a cikin wannan shiri, ga waɗanda suke bibiyar mu, wato an ɗauko shi daki-daki, sai dai mun ɗan sauka duba ga yanayi da ake ciki a yanzu. Wato yana da kyau a duba a yi bayani a kai, musamman abubuwan da suke faruwa a wannan zamani, a kasancewar wato kaso mafi yawa sukan bayar da gudunmawa wajen wato samun matsalar aure ko kuma rashin ɗaukar auren da muhimmanci ko daraja. Ba mu sani ba ko wato rashin sanin darajar ce ya sa ba a ɗaukarsa da muhimmancin, ko kuma ajiye sanin ake yi a gefe a tare da bin ruɗin zamani. Malama Fatima Nabulsi Bako MFR ita ke jawabi, kuma a wannan lokaci za ta fara sallama a gare ku, sannan ku ji batun da za mu tattauna a cikin wannan shiri. Malama, barka da zuwa cikin wannan shiri mai albarka.
Barka ka dai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. A makonni 2 da suka gabata, wato kin yi bayani tare da shimfiɗa akan musamman waɗanda suke amfani da kafofin sadarwar zamani, mafi yawanci musamman waɗanda suke bin manhaja wato dandali kamar na Instagram da kuma wato TikTok da mafi makamantan irin waɗannan, wato sukan ruɗi da wato yanayi na zamani da kuma irin yanayin mutane da suke bibiyar su wajen sauka daga kan layi. Akan samu akasari mafi yawa daga cikin masu ko kuma wasu daga cikin waɗanda suke da aure, musamman mata, sukan fito su yi abin da bai kamata ba ko kuma ya saɓa da addini da ma al'ada. Duba ga cewar wato dandali ne wanda mutane waɗanda suke tunanin kamar suna da wani 'yanci na su yi duk abin da suke so. Kamar yadda kika bibiya kika ga yanayin yadda dandalin ki yake, yanayi ne wanda wasu da yawa daga cikin mata sukan yi wato amfani da shi wajen bin salo na waƙa ko kuma hawan muryar wani ko wata, wasu su zo suna rawa ko kuma wato su zo suna bayyana sura ta jikinsu da makamantan waɗannan abubuwa, waɗanda ko da 'yan mata ne ma ba matan aure ba, wato abu ne wanda yake abin dubawa.
Haddasa muryar maza.
To malama, bayan shimfiɗa da kika yi, ya kika kalli irin wannan mas'alar a wannan zamani? Me ya jawo har mutane suka ruɗu wajen sauka daga kare martaba ta aure, ko kuma su kansu matan da suke wannan wajen sauka daga sanin cewar wato su mata ne waɗanda ya kamata a ce an killace ko sun killace kansu domin ganin sun wato samar da gobe mai kyau?
Gaskiya ne. Bismillahir Rahmanir Rahim. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا مرشد له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على دين كله ولو كره المشركون. أما بعد، yan uwa masu kallon mu a wannan gidan TV mai albarka daraja da sauran mutane masu sauraron mu ma'abota hankali, duk gaba ɗaya muku sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaihi salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To wannan magana, Malam Abubakar, da ka ɗauko ta, wato abu ne da ya daɗe ya cika hankulan ma'abota hankali da masu ra'ayin sanin menene makoma al'amari.
Na'am.
Domin banda ƙasa Hausa ce da ƙasashen wannan, ko da aka san da farko irin wannan shigantaka daga Laraba maga suna yi turo amma mu kai ai wannan shigantaka mu gani mu dariya muna gani kamar wata duniya ne. In ka kula, Laraba ma ba sa saka matansu. Za a gani matasa ne yara su yi shigantaka, su yi wani siga, a ga an ɗan ano siga ba abin da aka dafa shigantaka iri iri, mu ce wannan Laraba suna da shigantaka. To a hankali shigo cikin mutanenmu sai ya samu gidadawa, jahilai, marasa karatu, marasa sanin Allah, marasa sanin talalar Ubangiji a kansu.
Na'am.
Domin duk wanda isa wato makarulla, ma'ana makarkashiya Allah, ba zai taɓa amincewa da ita ba.
Na'am.
Domin na farko Allah ne ya baki hankalin nan.
I ba miki kuma nutsuwa, i ba ki dama da ke ji a jikinki, yake kuma gidan sunna, gidan aure, ko kuma yake gidan daraja, gidan girma. Kin fito kin shigar da kanki cikin waɗannan abubuwa wanda za ka yi mamaki kamar ba hukuma a ƙasa.
Na'am.
Wanda ya kamata shi kansa waɗannan abubuwa a ce akwai wata ministry mai zaman kanta ma tantance wa'innan abubuwa da za a dinga yi. Inda na san an yi irin tace fina-finai, to amma wannan ana ganin wani abu ne da yake da wata dama an ba kowa free, iya gana da yancin kansa zai wasu abubuwa.
Na'am.
To yancin kanki da ake ganin an baki rashin yanci ne, domin akwai tsarin Allah. Allah ya ce ban halicce ku haka nan na baku ba, sai na shimfiɗa muku dokoki.
Na'am.
Ice hatta ji da gani dukkaninsu abin mutum ne. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kana ulaika an mas'ula. Sadaqallahu alazim. Ice haƙiƙa ji da gani da ita kanta zuciya take kagar wannan. Kun ga ai gani ne yake gani kuma kunne yake ji. Sannan zuciya ta dukkaninsu Allah sai ya tambaye su.
Na'am.
Babu wani motsi da ɗan adam da zai yi face akwai mala'iku guda biyu masu rubuta aikinsa, wanda kin san da wannan za su tuhume ki. Me ike ɗiban hankalinku ya ku ‘ya'yanmu matasa da manyan matan da ba su da hankali?
Na'am.
Dan mace da ta haura shekara 30 ta tabbata da take wannan sakarcin ta zama shashasha, ba ta san ina rayuwar take ba. Har ki fito kina nuna wasu abubuwa, wata sira suga ta siga ta ki wacce ya mace gaba ɗayanta. Annabi alaihi salatu wassalam ce almar'atu kulla aura, al'aura ina hatta sautiha, dukkaninta mace al'aura ce, ba a ga jikinta ba, hatta sautinki al'aura ce, illa wajhiha wa kaffaiha, sai dai fuskar hannayenta ta motsa da su, su ne kaɗai aka yadda a gani a ciki. To me kika manta? Kin sauka daga da'irar musulunci ne mu sani? Kina da wani constitution naki daban wanda ya baki dama da ya shirya na addinin musulunci? In ki yadda wannan, to kin sauka daga rigar musulunci. Don haka ya kamata mata ku nutsu, ku sai akan ku kima. Ni ina ganin mace sai ta ɗaki ma shekara ɗaya, kai haihuwa ɗaya ba ta fara, idan mai hankali ce ta san ta hau wata riga mai daraja. Abun nan da ta kai wanda iya ajiye shekara 100 ma in so ya ajiye shi, zai iya ɗauko shi karanto yan bayan ki wanda ba za ka taɓa so ba. Hatta wasu yara su shiga cikin wasu abin ke ba ne sun fina-finai suke daga ƙarshe illa sai kansu. Na kuma ga kyawawan fuskoki da sunayen ƴan mata zaƙaƙa wanda aka yi cikin fina-finai suna ina yanzu? Sai su rabu su, an gama da su, yayin su ya wuce. Ya kamata ƴaƴa mata ku san sirrin kanku, ku san darajar kanku tun ba ku faɗa tarkon Allah ba. Allah subhanahu wata'ala ya ajiye wani abu da yake cewa al'aman min makarallah, shine wai amincewa daga makarkashiyar Allah. Shine wannan mutum ke, domin wanda kaga yayi yana irin wannan ya aminta ne da makarkashiyar Allah, ma'ana kamun Allah. Allah yana saukar da irin waɗannan abubuwan tare da kai farin ciki, samu wata dama kai sai i jarrabe ka. Saboda Ubangiji ya nuna mana cikin wato suratul An'am inda yake ta bismillahir rahmanir rahim, falamma nasu ma zukiru bihi fatahna alaihim abwaaba kulli shay hatta iza farihu bima utu akaznahum bagatatan fa izahum mublisun. Sadaqallahu alazim. Allah subhanahu wata'ala ya ce yayin da suka manta da abin da aka yi musu gargaɗi da shi, shine alqur'ani, kalaman manzon Allah sallallahu alaihi da awwa masu malaman masu hankali sai ka da kukan hanya, kuka manta kuka bara. Mutum ya mace ta ɗauka kyan jikinta ne, ta manta jikin Allah ya sauka mata kuraje ko wani ciwo, musamman zake yanke kansa ɗin nan, wanda ta ƙirƙirin jikin ma da ƙarya ta haɗa shi, ta ɗauko shi ta kaɗa wasu dan falalace har surar ƙirjin sa su ɗauka su suna kaɗa sana da halittar bayan su. Ta manta tana gamawa Allah ya iya mata kamunsa. Ice sun suka manta da wannan, ice fatana alaihim abwaaba kullu shay, sai Allah ya buɗe komai jin daɗi ya baki lafiya inda zaki juya da maganar da zaki je ki ciki ta tayinsa da abin da sai ga dama. To sannan sai me? Idan kuka farin ciki da wannan abin, an samu media, an samu wajen menene, an buɗe, an yi wane ne, an yi menene, an hau, an yi shagalanci, an manta. Idan zai gama wannan, to sai Allah ce kuma da abin da ya baku nan kyan ne ko dukiya ko wata dama ce kika ta amfani ta, to shi wasu kuma ina sa aka zina hu bagatata, sai Allah ya kama ki ta inda ku taɓa zato ba, ko ki yake hatsari fuskar ta lalace, ko wata ƙasa ta kama jiki da ake lalace, ko kuma yi ake da ke a daina da ke, ko kuma murya da ke za a ƙara ta lalace ta dakushe, in me Allah ba zai iya ba.
Na'am.
Gaba ɗaya dan adam mai hankali wallahi in ya taku ɗaya, wallahi kafin ɗaya ko da sai tunanin me zai faru gare shi. Haka sai na Umar ce, ice ni idan da Allah maɗauki sai ya ce ya bani aljanna, ice ga je ƙofa aljanna, ce wallahi in kafa ta ɗaya tana cikin du tana waje, ice wallahi ba zan amince da me makarullah. Ice ya ce dawo Umar na kama kan laifi, ce wallahi ba zai da shi dan aljanna ba ne, gashi baya cikin ashirin mubashirin na aljanna da Allah bishara da aljanna, ce ba zai yadda ba.
Sai ya ji shi a cikin gidan aljanna.
Na'am.
Wanda sanda Annabi alaihi salatu wasallam ya Isra'i hafa matar Sayyidina Umar ya gani. Ice na so in mata sai tana kishin ka, ya ce ya Rasulullah, ai ko yana kishi ba zan baka kishi ba.
Mm.
Amma ga kalmar da ya faɗa, amma ke ba kowan kowa ba, ke ba wani abu ta ajiye, ke ba garanti da ke ba a wannan rayuwa ma yake da garanti gurin Allah?
Na'am.
Har ku sake ku tafi iya wannan.
Na'am.
So da haka za mu ci gaba, mu ci gaba da wannan.
To malama, bari mu karɓi saƙon talla, mun yi sosai mu ɗora. Masu kallon mu, shirin Sirrin Ma'aurata kuke kallo. Kamar yadda na bayyana muku tun a farko, wato mukan tattauna, muna tattaunawa ne akan abin da ya shafi kafofin sadarwar zamani, musamman waɗanda ake yayi a wannan lokaci kamar TikTok da kuma wato su Instagram da makamantansu. Za mu karɓi saƙon talla kuma da zarar mun dawo insha Allahu shirin zai ɗora.
Albashirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma. To ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashen tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko meye dai da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142 ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo, mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. A yanayi da ake ciki, akan sami wato 'yan mata a ciki kamar yadda kika yi bayani, duk da dai kusan alhakin ko kuma yanayin saɓawa Allah duk abu ɗaya ne, amma yanayin wasu za ki ga sun manyanta, kuma akwai waɗanda wato 'yan mata ne suke irin waɗannan.
Gaskiya ne. Shashanci.
Duk da akan ɗan samu ɗaiɗaiku waɗanda suka mai da hankali wajen faɗakarwa da kuma yin abin da yake mai amfani ko tallata sana'o'insu da makamantan wannan.
Wannan.
To akan samu malama irin waɗannan. Me yake sa za a ga ake yawan samun irin 'yan mata waɗanda suke da waɗannan ɗabi'u a wannan lokaci? Abin yana yawa sosai.
To wallahi wannan abun, Malam Abubakar, idan ba tsaya tsawatar ba, ina kira dukkan wani malami mai wa'azi da dukkanin wani mai isa da ra'ayi, dan ba manta akwai wanda Allah ya ba sa su, ba wai wani amma hazaƙa da iya faɗa kuma da faɗa aji da kuma isa da kuma mulki da Allah ya ba su akai.
Mm. Mm. Na'am. Na'am.
Wanda yake dama in aka ɗauko su matakan aka ɗauka aka mace ta fito irin wani kama kai hukunci, aka ɗauki wani matakai, za a samu sauƙin abu. To da masu kuma wa'azartowa, dan dama an ce ai fa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin, sadaqallahu alazim.
Mm.
Ku yi gargaɗi, gargaɗi mu'mini yake amfani. Mu namu nan mu'azi ne, ana ta marra aminkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi al-hukuma wa bi lisanihi al-ulama wa bi qalbi la shay'a, wanda ke ba kowa ba.
Na'am. Mm.
Su hukuma su hukuntawa ta kan duk wacce aka gani irin wani abubuwa, kuma a shiga ka dinga cin mutuncin wasu manya. Har shari'a ba ta yadda ba.
Na'am. Mm.
Kowa ake idan kana ganin na mulki wa bai iya ba, wallahi in za a ba babanka ko babanki ba za ta iya ba. Wannan ka'ida ce, duk abin da ganin mutum bai iya ba.
Mm.
Ko menene kaga mutum akan shi, kai masa addu'a Allah ya ba shi yadda abin da yake kai shi, ba ka ci mutuncinsa ba. Haka Ko a ƙa'ida ne ko a wa'azance ne, ba a yadda duk wanda ya san kan me yake faɗa a ilimance a wa'azi, ba a yadda a ci mutuncin wani kai tsaye sunansa ba. Idan kana so, je kai masa nasiha. Kamar yanzu ne zan san mutum, ba wanda ya wuce gaya ma gaskiya ta kama. Wallahi ban ga an yi shi ba, sai dai babu hanyar faɗa masa a nasihance, ta da ka faɗa ba za ka samu mutum kai da shi kusa da kunnensa. Ai nasiha zan maka ma Abubakar, ni da kai sai ka ɗauka fiye da ce sai maka ta tijara. In ka ga an yi wannan all an haɗa ta, ba ka da hanyar sarar da mutum, sai ka aika saƙon zama ko da ba kama suna ba. Annabi alaihi salatu wassalam idan zai faɗa maka laifin ka kana gaban sa, kamar nan ga ka, sai in juya kalli wani ɓangaren da kamera ɗin ta, sai dinga cewa ya ayyuhan nas, ya ake haka, ya abu ya ake kaza.
Na'am.
Kai da na faɗa ka san laifin ka, saka ka gyara. Wannan shine ka'ida.
Na'am.
To waɗanda suke fitowa suke wannan abun, idan aka yi gargaɗi aka shimfiɗa faɗa ta ce a daina, idan aka ba wannan sai a ɗauki matakai akai.
Na'am.
Shine kamar misali da kace yan mata, za ka ga wata yarinya ko wata yarinya da Allah ya ta kyakkyawa, wallahi ta fito take wasu irin maganganu, za ta ɗau muryar namiji tana rashin mutane wannan.
Na'am.
Na ce yanzu wannan ɗana ɗan kwaki zai sai zan kar ka shigo min ta gidana ba ta taɓa ɗana aure ta ba. So da me yasa ba ta yi tsarin da ya dace a kai gida ba? Tana wata ɗaya ta farka wata magana, ka ji wata magana ma ta rashin mutunci za a yi ta. Ka rantse namiji ne yake, sai ta ɗauki muryar wani ta ɗora, ka ji an wani aba kai ina ya mace wannan. Kaga ta tashabbuhi da rijal, duk wacce take kwaikwayo da mazaje ko to Allah ya tsine mata, ya la'ance ta.
Na'am.
Kaga shi wata la'anta kenan.
Na'am.
Sannan akwai wani abu da suke yi ko gani suke burgewa ne, duk wanda ya ganki aka yi aure na midiya, wallahi ga kuwa bai cika lastin auren nan ba.
Na'am.
Aure zuwa i ganki, i san iyayenki, i ga ɗabi'arki, i ga mutuncinki da kunya, auren nan ya fi lastin. Amma duk wani auren kina wani abu a cikin sa ganin ke ko kuma ko ki zo ko ki kushe wasu duk ba wannan bace. Ina son in kun fito da tallar kayan ku da ambatance kuka yi ku ɓoye shi, ba laifi ba ne tsakanin kun fito kun yi wani abu da kuka faɗakar, ba laifi ba ne. Ko wata ga Allah ba ta hazaƙa fahimta, za ka ji ta yi magana a kai, kamar da ta ji wani da wani rubutu na cewa abin da ake nufi da mata mataimakiya ko mai ce ne, shi kuma namiji majibincin wahalar mace ne. Ga ce ga saka abin ya dan daidai abin da ya bayani, sai kaga duk irin wannan hikimomi ne na maganganu da ake, ko da ba hadisi ba aya, sai su yi ta magana ta hikima.
Na'am.
Akwai wata magana da malam ita wannan, akwai wanda ake cewa magana Bahaushe, sai ga ko nasi ba ko da ake faɗa, an yi daidai da irin abin da aka yi sai a ce ya dace.
Na'am.
To irin waɗannan abubuwa da suke kamar waɗannan 'yan matan yana daga cikin abin da yake nuna cewar muna nan da jahilci har yanzu mun waye ƙasar mu ba. In yan arewa ne, na arewa mu kare ba. Mu kalli bala'in da muke ciki a yanzu. Idan mutum yana da hankali a yanzu, abin da ya fi kamata a gare ta, wallahi duk wata mace ta koma ga Allah, duk wani namiji ya koma ga Allah. Mu yi ƙoƙarin sauke nauyin da Allah ya ɗora mana. Akwai nauyin iyali in namiji ne, akwai nauyin tarbiyya a kansa. Haka kiya mutu, akwai nauyin mijinki, akwai nauyin tarbiyya a kanki. To wane ya gama da shi?
Na'am.
In kuma aure ta so a shiga, to she ka shiga gidan auren, me kika sani yake akan wannan? Da haka waɗannan abubuwa da yawa, hawan hawa hawa, suna daga cikin illolin da suka ja ma aka raina gaba ɗaya sha'anin media. Zaka ji an faɗo labari ma kafin mai kyau, ka ce kai Allah, labarin wannan ne kawai, sai a ce ko wani abu na Instagram ne ko bai kaza, ba za su ɗauke shi ba.
Eh.
Sai a rinka tunanin cewa abin nan ba gaske ba ne, saboda za a ɗora magana ba a taɓa yin ta ba. Mutum zuwa cikin ɗaki ya tsara ya ƙirƙira sai ya watsa ta. Musamman sai ga yaro ƙarami yana haɗa wani abu, sai magana kamar da yana sai ya taɓa shugaban ƙasa, ya taɓa wannan. Wallahi wannan duk iskanci ne. In wani ƙasa ce baka saka yi ta haka ba. Abin da ya kamata ai abin da ya kamata ku ƴan ƙasa ku zama gyararru, ku yi kishin kanku, ku yi sana'a kanku, ku jawo wanda ku yi sana'a, ko da tufka igiya ne ya ku je kana nan surutun, ku yi shi, shi ne kun taimaki ƙasar ku. Ai aikin gyaran ƙasa ba kan shugaban ƙasa kai ɗaya ƙare ba, ko wani minista ko wani gwamna. Ni aka ɗauka raina, gyaran ƙasa da kanka yana kaina, kishin ƙasa yana kanka yana kaina.
Na'am.
In muka yi haka za mu samu ƙasar mu ta gyaru, ba sai mun wani abu ana zagi. Idan aka zo babban zagi na ku ai me kuke dan mutum ya zagi shugaban ƙasa ko zagi gwamna ko wani bai burge ni ba. In an zo ka hana shi ƙuri'a ka mana, amma da an ba kuɗi ka shi ke da kun zaɓa, to idan ku san kanku. Wannan kuskure ne babba. Wanda san kansa ba zai rubuta wannan ba, kai zagi ko ba shi ne ba, hana shi hawa kujera, kar ya hau. In ka hana shi ko ka hana ka datse, ka ya taimaki ƙasar ku, ka gyara ƙasar ku. Wannan shine abin da nake gani akai nan, malam.
Na'am. To malama, a shiri na gaba in Allah ya yarda za mu kalli ɓangaren su kansu maza da kuma iyayen da suke zuba ido a wajen ganin waɗannan abubuwa suna ci gaba da wakana. Masu kallon mu, saboda yanayi na lokaci dole a nan za mu dakatar da shirin a wannan rana. Mako mai zuwa in Allah ya yarda za mu ɗora a kan wannan maudu'i tare da kallon wannan ɓangare da na faɗa muku kafin wato a wannan lokaci. Yanzu kuma za ta yi sallama ga ku, in ya so sai mu wato 9 a mako mai zuwa. Malama, sai ke sallama ga masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu, kun dai ji batun da muka tattauna musamman akan al'amuran da suka shafi kafofin sadarwar zamani na wannan yanayi da kuma halin da ake ciki. Na tabbatar da waɗanda suke a Najeriya da sauran ƙasashe duk sun san abubuwan da suke faruwa ga kuma abin da aka yi a kai. A madadin Malama Fatima Nabulisi Bako MFR, wato Malama ta Sallah, da wanda ya sada mu da ku Ahmad Murtala Ibrahim. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim, nake cewa mu haɗu a mako mai zuwa in Allah ya yarda domin jin abin da za mu tattauna daga ɓangaren maza da kuma mazajen da matan suke yi da iyaye da kuma azabar da Allah ya tanadar wa mazan da suka bari da kuma matan da suke